Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ku jama'ar wannan gida mai albarka, ‘yan uwana almajirai da kuma malamaina, ina muku fatan alkhairi da fatan na same ku lafiya. To jama'a, kamar yadda muka saba dai, a duk lokacin da Ubangiji ya bamu dama mukan kawo muku laƙanunnuka daban-daban. To yau cikin ikon Allah ga wani babban laƙani na kawo muku shi game da ɓangaren haihuwa, wanda cikin ikon Allah, cikin yardar Allah, idan kuka aikata wannan da izinin Allah za a samu haihuwa. To yadda ake yin shi, ana rubuta Suratul Maryamu alaihimus salam ƙafa uku wake wake, ma'ana abin da ake nufi da wake wake, za a rubuta ƙafa ɗaya da wasali da 'ya'ya, ƙafa ɗaya babu wasali da 'ya'ya, ƙafa ɗaya babu wasali babu 'ya'ya. Idan aka gama sai a nemi sassaƙen gamji, idan aka daka shi ya bushe sai a zuba wannan garin maganin a ciki. Sai idan aka gama jinin al'ada sai ki kalli gabas ki karanta ƙul huwallahu ƙafa bakwai, ƙul huwallahu ƙafa bakwai. Idan kika karanta sai ki bismillah, sai ki bismillah, sai ki sha wannan rubutu. To insha Allahu idan kika yi wannan kwana uku cikin yardar Allah za ki samu haihuwa da yardar Ubangiji. Allah Ubangiji ya taimaka, ya ba da sa'a, ya ba da zuri'a ta gari ga duk wanda ya samu wannan saƙo yana buƙatar addu'a, shine abin sadaka. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya ba da zuri'a ta gari. Abin da ake nema Ubangiji Allah ya ba da. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗayan mu. Allah ya taimaka.